Bismillahirrahmanirrahim. Auren babban mutum. Babi na 31. Haka ya biya kuɗin kwana 7. Zara da mamaki ta dube shi, bata ce komai ba. Amma ga gidansu, mai zai sa su zo hotel su kwana? Hotel ma irin wannan mai tsada haka. Mai yasa Musayyid baya jin fidda kuɗi masu yawa ya yi abu ne? "Mu je kawai," ta ji ya ce mata, ya riƙe hannunta. Suka yi lifta har zuwa ɓangare na uku suka fito. Waje ne na alfarma wanda sai ka rantse ba ma rayuwa a cikinsa. Duk inda ka wuce sanyin AC ne ke ratsa ka har zuwa room ɗin da za ka zaɓa. Room ɗin babba ne, ba abin da babu a cikinsa. Kama daga toilet, wajen cin abinci, babu abin da babu, sai haɗaɗɗen gado wanda akwai TV jikinsa. In ka so ka yi kallo za ka fito da ita da remote, kuma za ka iya maida ta jiki. Ya zamana kamar babu ita a jikin gadon. Kafet ne zagaye a ɗakin mai round, ko'ina ya ji kayan alatu. Zara ta kalle shi da murmushi kan fuskarta ta ce, "A nan za mu kwana?" Sai ta yi shiru, shi ko ya dariya ya janyo ta jikinsa ya shiga rage mata kayan jikinta. Ya rage daga ita sai vest da mini pants. Shi ma kayan jikinsa ya rage, sannan ya waya ya yi odar cewar a kawo musu abinci. Ya faɗi abin da za a kawo. Duk cikin harshen Larabci suke magana. Musaidu ya janyo ta jikinsa ya ce, "Ban cika son zama waje ɗaya ba Zara. Tun ina yaro haka, duk inda zan ina so wanda nake so ya kasance a tare da ni kamar ke ɗin nan. In zan tuna rayuwata, ko a cikin daji ba na zama waje ɗaya. Tun ban san gurare da yawa ba har na zo na sani. Ni mutum ne mai son ganin gurare daban-daban, na fi son na san inda ban sani ba Zara." Knocking ya ji, ya kalli hanyar door ɗin ya lallaɓa Zara, sannan ya tashi ya amso kayan ya dawo ya rufe ƙofar. A dining ya je kayan ya kamo hannunta. Suka zauna suka fara cin abinci. Zara ta ce, "So nake ka bani labarinka, ina son sanin ko kai waye." Kallon ta yana murmushi ya ce, "Za ki sani ne tunda muna tare yanzu. Zan je kamfani ne na dawo, ga kayan kallo nan. Ba zan wuce awa ɗaya ba zan dawo, kar ki damu." Zara ta ce, "To Allah ya kiyaye hanya." Kiss ya mata sannan ya sa kayansa ya ɗauki key ya sauko ƙasa. Bayan ya fita Zara ta miƙe tsaye tana kallon windon da ke gefenta. Tana kallon yadda wajen yake da kyau, ga korayen bishiyu. Tabbas wannan ita ce irin rayuwar da take muradi. Ita ce rayuwar da take so ta kasance tare da ita da wanda take so. Musamman da miji kamar Musayyid mai son ta, mai kula da ita. Abin alfaharinta. Wayoyinta ta ɗauka ta shiga saka namba ɗin duka ɗayar. Kan gado ta haye sannan ta shiga kira. Kiran farko Amma ta fara kira. A lokacin Amma tana kwance tana jin kaji daga gefe, kuma ga lemun kwakwa mai sanyi. Yayin da Malam Hadi zaune yana cin abinci. "Ba wayar ki ce ke ƙara ba?" cewar Malam Hadi. Ammi ta ajiye filet ɗin kan senta ta ce, "Ita ce kuwa." Ɗauka ta yayin da ta yi sallama. Zara ta amsa ta ce, "Ina kwana Ammi?" La Zara ce mutanen ƙasar waje, to ya garin? Zara ta yi dariya ta ce, "Lafiya ƙalau, ya kuke, ya babana?" Ammi ta ce, "Kowa lafiya, ina Balaraben mijin naki? In ce dai kuna zaune lafiya." Malam Hadi ya kalle ta ya ce, "Wai ke wace irin mace ce ne don Allah? Yanzu idan mijin na nan fa ki ce me?" Amma ta kalle shi ta yatsuna fuska ta ce, "To me a ciki, ba Balaraben ba ne? Ai dan ya yi kama da su ne ya sa na ce haka." Zara tana jin su ta yi dariya ta ce, "Yana lafiya, ba ni baba mu gaisa." Amma ta ce, "Kafin na bashi ina son gaya miki, ya kamata ki sa ya same ki ya sai miki gold masu kyau da tsada a can. Kin san a nan za su fi kyau da sauƙi a ganina." Zara ta dafa kai da hannu cikin ranta, kai Ammi. Malam Hadi ya anshe wayar ya ce, "Zara, ya kuke, ya zaman ƙasar? In ce dai ba wata matsala." Zara ta ce, "Ba komi baba, ya kasuwa?" "Kasuwa lafiya lau, yanzu dai ina da yara wajen biyar, kin san na yi shaguna da kwantena wajen bakwai, kuma ana ciniki sosai." Zara ta ce, "Allah ya sa albarka baba." "Amin amin, ki dinga bugowa muna jin ki, kin ji ko?" "To baba, zan dinga kira." Sallama suka yi ba tare da ya kuma ba wa Ammi wayar ba, duk da ta so magana da ita. Malam Hadi ya ce, "Ya kamata ki ƙyale yarinyar nan don Allah, ki bar ta hankalinta ya kwanta waje ɗaya. Kar ki sa mata kwaɗayin wani abu cikin ranta, duk da ni ma dai da farko kwaɗayin na bi har na aura mata Alhaji Sa'idu. Amma yanzu na sauya, na gane ba abin da kwaɗayi ke haifarwa sai wulaƙanci. Duk da ba a taɓa yi mana ba, sai ma mutuntawa da darajawa da suke nuna mana. Amma a duk sanda kai nesa da kwaɗayin hannun abin wani, to fa sai ya fi ganinka da mutunci da daraja. Ina gaya miki ne don ki gyara halinki. Tunda mutanen nan masu yi ne da kansu, za ki ga ya mata abin da ya fi hakan. Don Allah, ki sauya hali, kin ji ko?"
Ammu ta yi shiru yayin da ya fice ya bar ta zaune a nan. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Insha Allah zan sauya daga yau, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, amin." Zara ta kalli wayar ta ce, "Wai meye Ammu take haka ne? Ni fa ban da tsarin ne ta cewa miji ya min abu ya min abu. Hakan takurawa ne da matsawa kai. Ko da miji na da niyyar yi maka abu, sanadiyyar bani bani da kake masa yau da gobe sai ya daina ya ji ka ishe shi." Tashi ta yi ta yi sallah sannan ta shiga kiran wayar Aishan Najeriya. So biyu wayar ta yi ringing, Aisha na wanke-wanke ta jiyo ƙarar wayar. Ta taso da gudu, Umman tana shirin fita ta kalle ta ta ce, "Wai ba za ki dinga abu a hankali ba ne suna an kusa aurenki? Haka miji idan ya kira ki zai falfala kamar wacce aka biyo." Aisha ta yi dariya ta ce, "Kai Umma." Umma ta ce, "Ni sai na dawo. Kya ɗora girkin." "To Umma, sai kin dawo, Allah ya kiyaye hanya." "Amin," Umma ta ce ta yi hanyar fita wanda sai da ta karanta addu'ar fita daga gida. Sannan ta sa ƙafarta zuwa waje. Aisha ta ɗauki wayar wacce ta yanke da kira ta yi shiru tana kallon lambar. Nan aka sake kira, Aisha cikin iya magana da maƙale murya ta ce, "Hello." Ji ta yi an kwashe da dariya, Zara ta ce, "Wa kike maƙalewa murya haka?" Aisha ta miƙe tsaye ta buga tsalle ta ce, "Zara, dama ke ce?" Dariya Zara ta kuma yi ta sha lemu a bakinta sannan ta yi juyi kan gado tana murmushi ta ce, "Ni ce wallahi. Kalma ta farko da zan fara da ita, shin ki yi haƙuri na miki laifi?" Aisha ta zauna ta dariya ta ce, "Laifin ni? Ke ni ba wannan ba, wai kina da ciki kuwa? Ni fa na ji shiru." Zara ta ce, "Kin ga za ki fara ko? To ko cikin nan za ki siyo min a kasuwa ne ki manna min a cikina? Kullum maganar ki ɗaya ita ce ciki." Aisha ta kifa kanta kan gado ta soma dariya har da ƙwalla ta ce, "Da na san inda ake sayarwa ai da tuni sai dai ki ganki da shi." Dariya suka Aisha cikin zumuɗi ta ce, "Ki taya ni murna. Na fa kusa aure, ni ma na yi miki laifi. Wayar ki ce idan na kira ba ta shiga, an dai sa rana ta yanzu bai fi saura wata 2 ba bikina." Zara ta buɗe ido ta ce, "Iye lalle ne, eh kya ce kin min laifi. Amma fa nawa ya fi naki. Dan ni a yanzu har na yi wani auren ma, mun rabu da Alhaji Sa'idu." Aisha ta ɗora hannu a ka ta ce, "Na shiga uku. Yanzu sai da kika sa ya rabu da ke Zara, wallahi baki kyauta ba. Ni kin ban haushi ma wallahi. Yanzu wane soket ɗin kika aura?" Aisha ta yi maganar tana cinno baki. Zara sai da ta miƙe zaune ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "A uban soket na aura." Dariya Aisha ta yi ta ce, "Mai da wuƙar sori don Allah, wai da gaske kike?" Zara ta yi dariya ta ce, "Ina wannan guy da ya zo tafiya da ni wajen dinner da daddare?" Aisha ta ce, "Wai Handsome?" Zara ta ce, "Au sunan da kika sa masa kenan?" Dariya Aisha ta yi, "Eh man, ai ya haɗu ba ƙarya. Sai dai mahassadi ne zai ce bai ba." Zara ta yi juyi sannan ta ce, "To shi na aura." Aisha ta yi murmushi ta ce, "Wallahi ban yadda ba, ta ya haka za ta faru?" Nan Zara ta yi ta ba ta labari tun daga farko har ƙarshe. Aisha ta saki baki tana ta sallallami ta ce, "Ikon Allah kenan baya ƙarewa. Amma ne miki murna. Ki ce ana nan ana soyewa. Dama irin mafarkinki kenan a rayuwa, auren yaro daidai ke, ta yanda za ku ci soyayyarku." Zara dariya ta yi ta ce, "Allah har yanzu kunyarsa nake ji." Aisha ta ce, "La amma kin ban ma haushi. Dama abin naki na cika baki ne." Zara ta ce, "A'a wallahi." "To in ba haka ba ai ke ma sai ki nuna masa cewa kina son sa, kuma shi ne daidai ke." Zara ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Yanzu yaushe ne bikin?" "Eh, nan da wata 2 ne fa." Zara ta ce, "Ai in na zo sati 2 zan yi." Dariya Aisha ta yi ta ce, "I ai kin san ni barin ki zan yi ki yi haka kurum. Kin saba masa da jikinki ya wani zauna har na sati 2 ba ke. Kin ji ki ko?" cewar Zara. "Eh ai gaskiya ne." Nan Aisha ta ba ta labarin Nasir da yadda aka yi suka haɗu. Zara ta ce, "Amma shi ne baki faɗa min ba ashe tun ran ɗaurin aure na?" Aisha ta ce, "Shi yasa na ce na miki laifi." Zara ta ce, "Ni ma na miki, sai mu taru mu yi haƙuri duka." "Haka ne, zan miki chat ai." "A sosai ma, zan yi saving yanzu." Sun jima suna waya, daga ƙarshe suka yi sallama. Musayyid sai yamma ya dawo, ya biya wani mall ya jido mata dogayen riguna masu uban tsada da kayan kwalliya da na ciye-ciye ya taho da su. Wanka take yi tun ɗazun kamar mai canza skin. Motsi kawai ta ji, hakan ya sa ta tsorata tana zare ido. Shi ko Musayyid kasancewar yana da ɗan katin nan wanda ake karawa jikin ƙofa, shi ya sa ya shigo ba tare da ta sani ba. Toilet ɗin ya buɗe ya shiga ya ganta zaune cikin haɗaɗɗen bahon wanka. Kumfa duk ta cika bahon sai ƙamshi yake. Ido ta rufe ya yi murmushi sannan ya hau cire kaya. Tsilin ya shiga ciki ya jawo ta yana wanke mata wuyanta. Ta yi murmushi kanta na ƙasa ya sa hannu ya ɗago kanta. Ya yi mata kiss a goshi ya ci gaba da yi mata wanka. Bayan ya gama ne ya ce sai ta yi masa shi ma.
Kai ta girgiza masa, ya ɗan haɗa fuska. Zara ta yi saurin matsowa kusa da shi tana girgiza kai. Ta zo dab da kunnensa. Ta ce, "Kar ka yi kuka, zan maka." Kallon ta yana murmushi bai ce komi ba. Ta fara wanke shi yayin da ya kwantar da kansa bayan bahon yana jin yadda take wanke masa sassan jikinsa cikin wani salo mai daɗi. Jiya kawai ta ce, "Kai!" Ya yi saurin buɗe idanuwansa yana fiddo ido. Zara ta yi saurin fitowa daga bahon, shi ko dariya ya kama yi yana shirin kamo ta. A shewar ta ƙarasa wanke jikinta ta fito tana mai da numfashi. Musayyid yana kwance cikin bahon wankan lokaci-lokaci yana tuna abin da ya kasance yanzu. Wato tana cikin wankewa shine hannunta ya yi ƙasa nan ta taɓo babban waje shine ta yi saurin fitowa. Dariya ya cikin ransa, kai Zara kenan. Zaune ya ganta kan gado ta kimtsa a ɗaya daga cikin kayan da ya siyo mata. Ta yi kyau sosai, fuskarta sai annuri take. Ɗaure yake da towel iya ƙugu ya zauna dab da ita. Ta kalle shi sai ta ga shi ma ita ɗin yake kallo. Ta yi saurin ƙasa da kai. Ya yi dariya ya kwanto da ita jikinsa ya rungume ta, cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Don Allah ki daina jin kunyata, haba hubbina." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Rufe idonka." A hankali Musayyid ya rufe idonsa, ji ya kawai ta masa kiss a baki. Ta rufe idonta don kunya. Idonsa ya buɗe ya murmushi ya ce, "Na gode, haka nake so. Ki sani cewa yanzu mun zama ɗaya, kin zama ni na zama ke. Ba tun yanzu ba nake jin ki a raina, wallahi ina son ki Zara. Ba na jin zan iya nisa da ke ko na tsawon kwana ɗaya ne, ba zan iya ba." Murmushi ta yi cikin murya ta jan hankali ta ce, "Ni ma ina son ka. Ina fatan Allah ya bar mu tare." Amin ya ce suka tashi zaune ya ce, "To a gyara ni." Dariya ta yi sannan ta shiga shafa masa body cream mai tsadar gaske wanda suke sa fata kyau da sheƙi. Bayan sun gama ne ta ce, "Na ga ka siyo wasu kayan, don Allah ka daina kashe kuɗi da yawa haka." Musayyid ya murmushi ya ce, "Me abin kashe kuɗi a nan? Ba na so, ke dai kawai ki min addu'a shi ne kawai naki." Murmushi ta yi, ya yi dariya. Take away ya jawo ya ajiye kan dining ya fito da lemu da wani gasasshen kifi ya fara ba ta a baki, ita ma tana ba shi. Bayan sun gama cin abincin fita suka yi zuwa miƙe ƙafa. Yayin da suna fita ma'aikatan gun suka shigo ɗakin suka hau gyara. Suka sanya komai sabo suka wanke toilet tsaf. Sabon sabulun wanka suka ajiye sai wani soson wankan, sabon brush da komi da komi dai suka ajiye musu. Haka ƙa'idarsu take, in dai baƙo ya fita daga ɗakinsa to sukan shiga ne su sake komai sabo su gyara shi. Wani lambu suka samu suka zauna wanda aka kewaye shi da kujeru na alfarma. Daga kusa da shi wani babban swimming pool ne wanda aka yi masa zane na heart, ruwa kwance a cikinsa garai-garai mai sanyi da shi. Musayyid ya zaunar da Zara daga ɗaya daga cikin kujerun da ke zagaye a wajen. To masu saurare, bari mu.